Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 8 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Ranar 6 ga watan Nuwamban nan a babban birnin tarayyar ƙasar Najeriya, Abuja, wanda aka saurari ɓangarori biyu, cewa da lauyoyin da ke kare zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, da kuma ɓangaren sojojin da suke nan suna yunkurin karya lagon demokaradiyya. Kasancewar shari'a saɓanin hankali ce, abu ne wanda yake yana da tsari, yana da kimci, da kuma kare hakkin ɗan adam, da kuma yin biyayya ga umarnin dokokin ƙasa da ƙasa da ya rattaba mu hannu. Sai dai akwai ayoyin tambaya game da irin hurci da aka shi yana fitowa daga bakin lauyoyin da suke yunkurin kare waɗannan sojoji. Daga cikin abubuwan da su lauyoyin suka yi ƙorafe-ƙorafe, akwai hadda maganar cewa wannan kotu ta sai da yawo ba ta da hurumin yanke hukunci a game da abin da ya shafi maido da tafarkin demokaradiyya ko kuma maido da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Abin tambaya a nan wurin, ita wannan kotu ba ta da hurumin yanke hukunci game da maido da tafarkin demokaradiyya, kuma waɗannan lauyoyi suka gabata a gabanta? Sa'an nan a ɗaya ɓangare, in har wannan kotu ta sai yawo ba ta da hurumi ko ba ta cancanta ba, menene dalilin cewa hukumomin soji na jamhuriyar Nijar su ma sun shigar da ƙara ta hanyar yin ƙorafi zuwa a gare ta, ta fiddo musu da haƙƙinsu na cewa an zalunci wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar? Shin in har wannan kotu ba ta da hurumi ko ba ta cancanta ba, su waɗannan sojoji wace ayar doka ta ba su hurumin keta doka da oda, kasancewa jamhuriyar Nijar tana ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya, kuma kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya tanadi ɓangare na musamman da ya yi zancen duk wani yunkurin mai da hannun agogo baya game da abin da ya shafi doka da oda a iya kiran shi babban cin amanar ƙasa? To shin waɗannan sojoji, wani kundi ko wace ayar doka ta ba su hurumin keta irni da mutuncin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar? Daga cikin ƙorafe-ƙorafen da su waɗannan lauyoyi suka yi, sun yi zancen cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yana cikin 'yanci da walwala. Lokacin da ɗaya daga cikin lauyoyin ta yi wannan zance, sai da ma kotun gaba ɗaya baki ɗaya ta kece da dariya. Abin ya ba mutane mamaki. To kuma hakan ya samu nazarta al'amara na ci gaba da lagudar wannan batu, domin abin yana kama da rashin sanin makamar aiki. Sa'an nan kuma abin tambaya a nan wurin, shin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, shi ya nemi a dakatar da shi, shi ya buƙaci a tsare shi, a hana mai iyalin shi 'yancin walwala, a hana mai 'yancin gudanar da aiki da sabke nauyin da al'ummar ƙasa suka azamai na ya jagorance su tsawon shekaru 5 a demokuraɗiyyance? Duka waɗannan tambayoyi suna buƙatar amsa. Alamomi ne waɗanda suke nuna cewa waɗannan lauyoyi da ke yunƙurin kare abin da baya karuwa, wato sun tahi cikin rashin sa'a, kuma ana jiran a gani menene za ya faruwa ranar 30 ga watan Nuwamba idan mai girma da ɗaukaka yarda. Duka waɗannan abubuwa maganinsu guda ɗaya ne: a maido da tafarkin demokaradiyya, a maido da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ya ci gaba da gudanar da ayyukan da ƙasa da kuma 'yan ƙasa na jamhuriyar Nijar suka azamai nauyin ya gudanar tsawon wa'adi na shekaru 5. Wanga abu shi kaɗai ne mafita, shi ne abin da za ya kawo kwanciyar hankali da sa'ida da daidaituwar al'amura. Abin riƙewa dangane da maganganun da aka yi tashi suna fitowa a bakunan waɗannan lauyoyi masu yunƙurin kare waɗannan sojoji da su kankansu suka taka doka, da su kankansu ba su da hurumi ko musƙala zaratin na su jagoranci wannan ƙasa, kasancewar abin da suka yi babban cin amanar ƙasa ne. Shine ma'ana, da a ce babu shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum cikin hannunsu, ko kuma ba su yi garkuwa da shi ba, da yanzu ba su da wata hujja ko guda ta su kira kansu jagorori a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A labari na gaba.
Shi ne abin da aka lura da shi yana bayyana cikin kwanakin nan, yunƙurin goga kashin kaji da waɗannan sojoji suke nan suna son su yi ga bankuna ta hanyar nuna ma mutane cewa bankuna ke da laifi, bankuna ne suka yi kara, bankuna ne suka yi icce, bankuna suka hana a samu kuɗi. Alhali kowa san yadda al'amarin yake. Sakamakon wannan yunƙuri da suka yi na karya lagon demokaradiyya shi ya jayo aka sanya ma wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar takunkumin karya tattalin arziki. Kuɗi ba su shigowa, kuɗi ba su fita irin yadda aka saba gani, mu'amala da hada-hadar yau da kullum wato ta rage. Dalili kenan da yasa su kan kansu bankuna suke fama da ƙarancin kuɗi. Akwai abubuwa da dama waɗanda suka taka rawar a zo a gani sosai, waɗanda suka sa bankuna cikin mawuyacin hali. Kasancewar su kan kansu waɗanda ke kiran kansu hukumomin ba su da kuɗi isasshe wadatacci cikin bankuna, kasancewar BCEAO ta liƙe duk wani abin da ake kira asusun gwamnati da su kan kansu waɗannan sojoji. Marmakin su hito su nuna ma mutane wannan jerin gwano da ƙarancin kuɗi da wahalhalu da kai da kawo da mutane ke yi a bakin bankuna laifinsu ne sakamakon wannan al'amari da suka jayo ma ƙasa. A'a, yanzu suna ciruwa, suna ƙulluwa, suna so ta kowane ɓangare, ta kowane fanni su nuna ma mutane cewa bankuna ne an ba su aikinsu irin yadda ya kamata. Wani salo ne wanda daman suka saba na su ƙi gaya ma mutane gaskiyar abin da ke faruwa. A'a, sai dai su yi ƙoƙarin su gama kanuwan al'umma. Ma'ana, abin da ake ganin yana faruwa kwanan nan abu ne na ƙoƙarin a jayo ma bankuna baƙin jini, a gama su da jama'a. Shin sun zuba kuɗin? Ballantana su ce babu kuɗin. Shin bankunan sun samu kuɗin wadatacci isasshe, ballantana su ba mutane? Shin inda ba su yi wannan yunƙuri na juyin mulki ba, bankunan sun tsinci kansu cikin wannan mawuyacin hali da ake ciki? Yunƙuri ne na su nuna ma mutane a'a, su wanke suke tsala, ba su da laihi, ba laihinsu ba ne, ba su san hawa ba su san sabka ba, a'a, laihin takunkumi ne. In laihin takunkumi ne, haka banza sarmadan aka waye sahiya aka ce an samu Nijar takunkumi? Sa'an nan kuma daga cikin abubuwan da su waɗannan sojoji suke son su mantar da mutane, wato na ƙoƙarin su kwatanta ma mutane abin da suke nan suna yi tamkar doka ne, tamkar wani kishin ƙasa ne, wani asusu da suka hiddo, asusun taimaka ma ƙasa, inda ana ganin cewa abin ha sannu a hankali ana son a maida shi tamkar doka, sannu a hankali ana son a maida shi cilas. Ba su tausayawa da irin halin da al'umma ta shiga ciki. Birni da ƙauye ana biyar mutane da wannan asusu, ana biyar mutane lungu da sako. Masu garuruwa, hakimai suna cewa mutane akwai asusu wanda yake na taimakon ƙasa ne. Cikin lakwaloli yara 'yan kuɗinsu na recreation ana biyarsu, ana amsarsu da sunan cewa a'a, wata sabuwar dabara ce aka hiddo ma mutane wai a koya musu kishin ƙasa, ko kuma a'a, da ruwan ciki ake shan na rijiya. Alhali ana ganin abubuwan da ke faruwa kan mutanen da ake cewa za su yaƙi da handama da babakere, kan mutanen da ake cewa sun iya fitar da ƙasar nan daga cikin halin da take ciki. Da yawa daga cikinsu an ga irin rawar da suka taka, an ga irin mu'amalar da suka yi wajen sarrafa kuɗi. Da yawa ma daga cikinsu suna da dosiye-dosiye a wajen shari'a. A taƙaice dai, a iya cewa shure-shure bai hana mutuwa. Su maido da tafarkin demokaradiyya, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya komo saman kujerar mulki, ya ci gaba da jagorantar al'umma cikin gaskiya da adalci, hankalin ƙasarmu ya kwanta, zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura su wanzu, abokanan hulɗarmu su komo, a ɗebe mana takunkumi, kai da kawo da ci gaban kasuwanci su bunƙasa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Gar amince a yi ƙoƙari a ɗauki wannan azumi, a yi addu'a, a nemi yardar Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi, ya daidaita mana al'amura, ya mana maganin abin da ba mu da iko. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.